Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkamu da warhaka, sannunku da sake saduwa da mu a wannan shirin na mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, shugaban 'yan ta'addan Najeriya wato Abubakar Shekau ya fito ya musanta kan yadda mutane suke ta raɗe-raɗi a social media, suke kuma ta faɗar maganganu akan cewa ya yadda zai mubaya'a ga sojojin Najeriya. Ku biyo mu domin ganin yadda wannan shiri namu ya kaya.
A yau channel ɗin da ya ɗau nauyin wannan bidiyo namu wato shine shahararren channel ɗinmu mai suna Yusuf TV. Yusuf TV yana koyar da abubuwa na zamani na ci gaba, kamar yadda za ka iya gano yadda budurwarka take chatting da wasu ba tare da ta sani ba, ko da ba kwa tare da ita. Yusuf TV bugu da ƙari suna koya ta yadda za ka yi chatting da mutumin da ma baka jin yarensa ta hanyar ci gaba. Domin kasancewa da wannan channel ɗinmu mai suna Yusuf TV, sai ku yi ƙoƙarin danna mana subscribing, sannan ku yi ƙoƙarin danna ƙararrawar sanarwa. Hakan shine zai ba mu damar sanar da ku da wuri a duk lokacin da muka ɗora sababbin bidiyon mu a wannan shahararriyar tasha tamu mai suna Yusuf TV. Domin kasancewa da mu, sai ku yi ƙoƙari, za mu ajiye muku link ɗin wannan channel ɗin a description ɗinmu. Ku yi ƙoƙarin zuwa ku kalla. Mun gode, ku huta lafiya.
To fa, ga kanan labaran dalla-dalla. Shugaban 'yan Boko Haram Abubakar Shekau ya fito ya musanta kan yadda mutane suke ta raɗe-raɗi a social media da kuma sauran gurare kan cewa wai zai mubaya'a wa gwamnatin Najeriya. Shugaban 'yan Boko Haram ya wallafa hakan ne a shafinsa na mujalla a yau ƙarfe 12 na dare. Ya ce duk wani mutum da zai fito yana wani labari kan cewa wai ya ce zai mubaya'a da gwamnatin Najeriya, wannan ƙaryar banza ce. Ya ce ai shi bai tashi ritaya ko murabus yanzu ba, domin kuwa ta'addanci da kuma jihadi da suke tunanin suna yi yanzu ne ma suka fara shi. Don haka talakawan Najeriya ko kuma al'umman Najeriya da shugaban ƙasar Najeriya su daina tunanin kan cewa akwai wani mahaluki ko kuma ɗan adam da har zan yi mubaya'a miƙa masa kaina. Ko da shugaban ƙasar Chadi da ake ta raɗe-raɗi kan cewa na miƙa wuya ko kuma a'a yana kashe min mutane na, ba hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin kuwa ina nan ina musu target. Dole dole ne na ɗau ramuwa, ko kuma na ce dole ne na ɗau fansa akan abubuwan da suka yi, domin kuwa ƙasar Chadi ta kasance ƙaramar ƙasa a Afirka, amma ta kashe min mutane na da yawa. Amma dole ne na ɗau mataki yayin da zan yi ƙoƙari wajen ramawa al'ummata abin da aka yi musu. Shugaban 'yan ta'adda Shekau ya ƙara da cewa ai mu mazaje ne, sannan ba wani abu da yake firgita mu ko kuma ya tsoratar da mu, ko ruwa ko iska ko dare ko rana ko ana ha maza ha mata. Dole ne mu cimma ƙudurinmu wanda muka ɗauka muka sa a ranmu, domin kuwa gwamnatoci sun kasance ba sa yi wa al'ummarsu adalci. Wannan dalili ne ya sa mu kuma muke faɗa da gwamnatin Afirka gaba ɗaya. Ya ƙara da cewa a shirye muke a duk kowane lokaci mu kai wa duk ƙasar da muka ga dama hari, domin kuwa mun tanadi kayan aiki, sannan muna da sojoji. Baya ga haka muna da zuciya ta gaske. A cikinmu babu mai yaudara, sannan a cikinmu babu 'yan leƙen asiri, ba kuma wanda zai zagaye ya kai wa gwamnati munafurci a tsakaninmu. Duka aƙidar mu ɗaya kuma tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Sannan sojojina sun kasance jarumai ne. Kar kai tunanin ko da kun kashe min wasu daga cikin sojojina hakan zai karya min ƙwarin gwiwa wajen ganin wai na ƙyale ku. A'a, dole ne duk wanda ya yunƙurin taɓa ni sai na yi maganinsa, ko kuma in ce dole ne sai na kawo ƙarshensa. To mu dai yanzu a duk wani mutum da zai fito yana wani labarai akan cewa wai za mu miƙa wuya ko kuma a'a za mu yi mubaya'a ga wata gwamnati a duk Afirka, ƙarya ne. Muna nan standard da ƙafafunmu, domin kuwa ƙungiya ce mai zaman kanta. Ba wai mun dogara da wani abu da gwamnati take da shi ba ne. A'a, mun dogara ne da kanmu da kanmu, sannan muna da aƙida, muna da zuciya. Duk wani shugaban ƙasa da yake tunanin cewa za mu yi mai mubaya'a, a'a, ya ma daina yaudarar kansa, domin kuwa ƙarya ne.
To jama'a, kun ji bayanin da ya fito daga shugaban 'yan ta'adda, wato Abubakar Shekau. Idan wannan ne farkon zuwan ka, ka danna mana subscribe. Idan kuma already dama kana cikin tashar mu, sai ka danna mana ƙararrawa. Idan kuma already ka riga ka danna ƙararrawa, sai ka danna mana alamar like. Baya ga haka, dan Allah dan Annabi, 'yan uwa da abokan arziki, sai ku sharing 'yan uwanku da abokan arzikin ku domin su amfana da wannan bidiyo namu. Mun gode, ku huta lafiya. Idan wannan ne farkon zuwan ka, ka danna mana subscribe. Baya ga haka, ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan ka yi liking. Don Allah don Annabi, yan uwa, idan kun kalla, ku sharing ɗinsa yan uwa da abokan arziki domin su amfana da bidiyon nan. Mun gode, ku huta lafiya.